A wani muhimmin rahoto da ta fitar a yau, Hukumar Raya Ilimi da Kimiyya da kuma Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya, UNESCO, ta yi gargaɗin cewa ƙasashen duniya suna gazawa wajen sauke nauyin baiwa yara ilimi, bisa alkawarin da ƙasashen duniya suka yi ƙarƙashin sabbin muradun ci gaba mai ɗorewa, wato SDGs kenan. Ya kamata dukkanin yara su kasance suna zuwa makaranta aƙalla firamare nan da shekara ta 2030. To amma rahoton na hukumar UNESCO ya ce muddin ba a matsa ƙaimi ba a wasu ƙasashen na Afirka, ƙasa da rabin yaran ne kawai za su kammala karatun su na firamare zuwa lokacin. Isa Khalid ya duba mana lamarin a Najeriya, wadda aka ce ta fi kowace ƙasa yawan ƙananan yaran da ba sa zuwa makaranta a duniya, ga kuma rahotonsa.
Ubangiji ya kawo hanyar sanadin da zan sanya ku a makaranta.
Duka yara tara da ke wannan gida ba sa zuwa makarantar boko. Mahaifin yaran da ke zaune a ɗaya daga cikin unguwannin wajen birnin Abuja, Mustapha Sani mai shekaru 36, ya ce shi ma bai yi karatun boko ba. Yanzu bai da takamaiman aikin yi, sai dai idan leburanci ya samu yakan yi, abinda kuma babu tabbas.
Yanzu sai ka tafi za ka sa yaro a makaranta ɗin ko ka yi bayani da cewa kana son ka sa shi a makaranta, sai ka ga abin da kake tsammani ɗin ba haka yake ba gaskiya. Domin tsakanina da Allah duka yarana ina buƙata, ina da burin na ga cewa sun yi karatu, amma daman ne bata samu ba tukun. Amma a halin yanzu gaskiya maganan cewa karatu kyauta ne, gaskiya mafi yawanci sai ka je za ka ga abun ba haka abun yake ba.
Wasan haɗin gida.
Gida ne. To, kuna so ku tafi makaranta?
Eh, muna so mu je makaranta kamar sauran yara.
Idan na ga wasu yara suna zuwa makaranta, ina jin baƙin ciki da dama ni ne nake zuwa makaranta. Saboda in na yi makaranta in zama sojan taimaki ƙasa na da sauran al'umma.
To amma yaran suna zuwa makarantar Islamiyya saboda kusan kyauta ne karatun. Shi ma mahaifin nasu yakan koyar da su a gida.
Yanzu za a mun karatun auladin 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 nabiyu.
Dokar Najeriya dai ta wajabta wa gwamnati da kuma iyaye baiwa yara akalla ilimin firamare. To amma a zahiri duka ɓangarorin biyu ba sa sauke wannan haƙƙi yadda ya kamata ga miliyoyin yara. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Najeriya ta fi kowace ƙasa yawan yara da ba sa zuwa makaranta a duniya, inda ake da yara fiye da miliyan 10, galibinsu mata. Da damansu na yawo ne a titi, wasu na bara ko tallace-tallace, wasu kuma aikin ƙarfi, abin da ke jefa rayuwarsu cikin haɗari. To sai dai kuma gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da wani shiri a shekara ta 2016 da nufin rage adadin yara da ba sa zuwa makaranta. Burin shirin na baiwa 'yan makaranta abinci shine rage nauyi kan iyaye da kuma ƙara kwaɗaitarwa yara zuwa makaranta. Hukumomi sun ce yara miliyan 9,800,000 ke amfana da shirin, kuma ya yi sanadiyar ƙaruwar yara masu zuwa makaranta da fiye da kashi 15 cikin 100. Ko da yake ana zargin baya gudana yadda ya kamata saboda algus.
A ranar da muka yi lattin biya, in ba a kawo ba sai ka ga yara sun ragu. Haka muka gani muka ji yana faruwa, sai a ce yara sun ƙi zuwa don an ƙi kawo abinci. To wani lokaci kuma matsalar daga nan ne wajen kamun a aiko mana kuɗin da za mu iya biya akan yi latti, sai ka ga kuma har can ma su sun ƙi zuwa aji saboda ba su samu abinci ba.
Duk da wannan shiri da ake yi, har yanzu akwai miliyoyin yara da ba sa zuwa makaranta. Za a iya cewa wannan shiri ya gaza, bai cimma buri ba.
A'a, ni ban yarda da ya gaza ba, don ko yaro ɗaya ne ya kara ya shiga makaranta ni a wajena bai gaza ba. Balle mun sami yara da yawa, rahoton da muke samu daga karkara akan yara yadda suke shiga makaranta yanzu, wallahi abun farin ciki ne.
To amma Mustapha da mai ɗakinsa Laila sun ce tallafin gwamnatin bai kai ga yankinsu ba, duk da tsanani da kuma kasancewar abin da kamar wuya, ba su dai da ran cewa za su baiwa 'ya'yan ilimi ba. To sai dai kuma mutane da dama na ganin muddin ba a magance talauci ba, ba kuma inganta makarantu da malamai da kuma yi wa sha'anin ilimi garan bawul ba, to za a ci gaba da samun miliyoyin yara da ba sa zuwa makaranta a Najeriya. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Magoya bayan ƙungiyar 'yan uwa musulmi ta 'yan Shi'a a Najeriya sun yi wani jerin gwano zuwa majalisar dokokin ƙasar, inda suke neman a sako jagoransu Malam Ibrahim Alzakzaky, Ƙungiyar ta 'yan uwa musulmi ta ce jami'an tsaro sun kashe biyu daga cikin mambobinta, an kuma ce an raunata jami'an 'yan sanda a artabin. An dai rufe majalisar dokokin saboda wannan dalili. Ana tsare da Malam Zakzaky tun shekarar 2015. Wani sabon rahoto na ƙungiyar bayar da agaji ta Oxfam kuwa ya ce rashin daidaito ya kai wani mummunan mataki a yankin yammacin Afirka. Sannan ƙungiyar ta zargi gwamnatoci a yankin da yin watsi da batun. Ta ba da misali da ƙasashen Nijar da Saliyo da Najeriya, ƙasar da mutane biyu kaɗai ke da arziki na dala biliyan 30 a tsakaninsu. Shugaba Donald Trump ya bayyana jakadan Birtaniya ga Amurka a matsayin wani taɓaɓɓe kuma wawa. Ya kuma soki Prime Minister Birtaniya Theresa May game da yadda ta tunkari batun ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai. Kalaman na Mr. Trump sun biyo bayan wasu sakonnin imel ne da aka kwarmata daga jakadan sa wato Kim Darroch, wanda ya cicciki gwamnatin shugaba Trump da cewa ta bankaura ce mai rauni kuma mara kan gado. Ga rahoton Jabir Mustapha Sambo.
Thank you for your continued hospitality.
Sarkin Qatar ya gode wa Donald Trump a liyafar cin abinci daren jiya a White House. Za ka iya cewa wani abin da aka saba ne, illa dai cewar jakadan Birtaniya Sir Kim Darroch baya a wurin. Da farko an gayyace shi, daga baya gwamnati ta gargaɗe shi da kada ya je. Bayan da Sir Kim ya yi kakkausar suka a kan gwamnatin a matsayin mara kan gado kuma mai rarrabuwar kai, sannan mara kimtsi da kuma kasawa, ɗaya daga cikin bayanan sirri da ya baiwa gwamnatin Birtaniya a cikin shekaru 2, a yanzu kuma aka kwarmata su.
The great leak of the
Babban kwarmatin muhimman bayanan ya shafe shi, ina jin kuma ya ɓata rai matuƙa da cikakken goyon baya da yardar da Theresa May ta nuna wa Sir Kim. Idan ka haɗa waɗannan tare, sannan ka haɗa nasa ra'ayin, to ɓacin rai mai yawa ya haɗu, wanda kuma ya janyo waɗannan jerin saƙonnin na Twitter.
Kuma saƙonnin Twitter shugaban, duk da irin yadda yake, sun yi tsauri, yin tir da Theresa May akan abin da ya kira kwamacalar da ita da wakilanta suka haddasa kan ficewar Birtaniya daga EU. Na shaida mata yadda ya kamata ta kasance, to amma ta yanke shawarar bin wata hanyar kafin shugaban ya juya kan Sir Kim. Ban san jakadan ba, to amma ba a ƙaunarsa, sannan ba za mu yi mu'amala da shi ba. Ga alama Sir Kim Darroch na nan daram kan mukamin na jakada. Theresa May ta yi ta jaddada goyon bayan ta gare shi, an kuma soma binciken kwarmaton a cikin gwamnati. To ko kuma kutse ne aka yi a kan saƙon? Hakan zai zama da muni ga jami'an tsaro. Ko kuma wannan wani ƙullin siyasa ne a cikin gida?
Duk wanda ya wannan ya yi babban taka tsantsan a cikin shekaru na yin haka, ya tsame ɓangare mafi armashi daga waɗannan bayanan diflomasiyyar, sannan ya haɗa su wuri guda ya kuma miƙawa wani ɗan jarida. Zai yi wuya a gano kowane mutum ne.
Babu shakka dai dangantakar Birtaniya da fadar White House a halin yanzu ta yi tsami. Shugaban kansa na murna cewa nan ba da jimawa ba Theresa May za ta bar mulki. Dole ne wanda zai gaje ta ya yanke shawarar ta yadda zai gyara wannan dameji.